Riƙe miji mata 'yan uwana. Wannan isi okporoko kenan, kun gan shi kan stockfish, head of stockfish. Mata da muke a nan Kano a kasuwar Sabon Gari, don kuka je ku ce a ba ku isi okporoko kan wannan head of stockfish, kan stockfish kenan. To yana sa miya ta yi zaƙi. Kowace miya mace za ki sa wannan miyar kuka, kuɓewa, taushe, kowace miya, egusi ne, irin miyar yaren mu kala-kala da miyar ko miyar kowane yare, ya miyar Hausawa, miyar Igbo, miyar Yarba, kowace miya ki sa wannan kan stockfish. Farko kina zuba ruwan miya zaki wanke shi ki sa shi, yana sa miya ta yi zaƙi. Yana sa miya duk wanda ya ci girkin ki zai dinga tambaya me kika sa. Kuma za ku siya ku ci a baku mai kunnuwa. Za ku ga kar ku yadda duk mace da ta siya kaki in za aka baki wanda ba kunnuwa kar ki karɓa. A baki wanda yake da kunnuwa, kunnuwa haka, yawwa. Sannan wannan crayfish ne, kun san dai crayfish da yaran mu muna cewa ayiya. Wannan na niƙa, na riga na niƙa shi, wannan niƙaƙƙen crayfish ne, shi ma yana sa miya ta yi zaƙi sosai. Wannan kuma mbasa, azun basa ake kiran shi. Wannan na mu Igbo ne muke amfani da shi, amma shi ma yana sa miya ta yi zaƙi, ta yi daɗi sosai. Kuka je wajen Igbo a kasuwar Sabon Gari kuka ce a baku azun basa. Azun basa za a baku, za ku gan shi irin za ku gan shi irin flat ɗin nan ne haka. To dake shi sai ki buɗe shi, ki ciccire kashin da yake cikinsa, sai ki dake shi a turmi. Yana sa zaƙin miya sosai. Sannan kuma ga wannan spicy pepper ɗin na, sai ki ɗan zuba. Shine yajin ki, saboda yana akwai abubuwa a ciki sosai, akwai daddawa a ciki, akwai su citta, kanumfari, masoro duka a ciki da tafarnuwa. To shi sai ki zuba a ciki. Sannan kuma za ki miyan nan ki yi amfani da manja. Manja za ki saka, ki nemi manjan ki mai kyau ki saka cikin. Kika yi miya, kika yi wannan miyar, kika yi wa mijinki ko teba ko akpu ko amala ko sakwara ko semovita ko alibo, za ki iya cin kowane irin solid food za ki kika yi wa mijinki ya ci, to mijinki ya daina cin abinci a waje kenan. Ina ba mamaki ma ki ga mijinki ma sai mai kuɗi ne baki kyautan mota, ya baki kyautan wani abu. Shikenan sai ki ga kin janyo hankalin mijinki. Daga aiki sai ki ga sai yo gida, da kasuwa sai yo gida. Ya dinga cin abincin ki. To don haka mu mata mu yi ƙoƙari mu gyara tukunyanmu, mu dinga yin abinci mai daɗi wanda za mu sa, wanda mace ke za ki riƙe mijinki, ‘ya'yanki za su daina bin maƙota suna kwaɗayi. Mata, na yi wa subscribers na na YouTube channel ɗina Dambari TV a cikin YouTube da viewers ɗina fatan alheri, da followers ɗina da listeners, viewers ɗina na TikTok ɗina @DambariTV fatan alheri, da followers ɗina da viewers ɗina na Instagram ɗina @official Dambari fatan alheri, da kuma duk masoya na masu son fina-finai na fatan alheri. Amin.